Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau zamanmu zai ƙunshi bayani kan yadda wannan ƙasa take, ƙasarmu ta Hausa, kafin bayyanar Shehu Usman bin Fodi ta fuskar addini. Sannan za mu matsa gaba mu ji menene asalin sababin da ya jawo har mulkin wannan ƙasar ya dawo hannun Shehu Usman bin Fodi. Dalilin wannan tattaunawa shine ga waɗanda suke cewar Shehu Usmanu yaƙin da ya yi kawai yaƙi ne na neman girma, na ƙwatar mulki, na ƙabilanci, ya ƙwace mulki daga Hausawa ya mai da shi hannun Fulani, ko kuwa wasu maganganu masu kama da wannan, wanda asalin irin waɗannan maganganu ya taso ne daga abin da Turawan mulkin mallaka a ƙasar nan suka rubuta, wanda a zatansu ko a jahilcinsu ba su san bayan Allah nan tun a wannan lokacin sun rubuta duka al'amuran da suke wakana da suka faru tsakaninsu da malamai da sarakunan wannan ƙasa tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshensa. Wannan taimakon da Allah ya mana ma kenan, babu wani ƙaramin abu ko babban abu da suka bari ba su rubuta shi ba. Wannan ƙasa a ɓangaren addini a zamanin Shehu Usman bin Fodiyo al'umma kashi huɗu ne. Kashi na farko, su ba sa danganta kansu daga musulunci kwata-kwata, ba su shiga musulunci ba, kuma ba sa sha'awarsa, ba sa yinsa. Hasali ma zagin Allah suke da zagin annabi da zagin duk wanda ma yake danganta kansa da addinin musulunci. Su ne waɗanda ake ce musu maguzawa. Kashi na biyu, musulmai ne amma sun cakuɗa musuluncin da harkar kafirci. Musulunci ne a haɗe da kafirci, irin kafirci wanda suka gada a gurin iyayensu da kakanninsu, ba su bar shi ba, kuma suna zuwa da sigogi, sifofi na addinin musulunci irin yadda ransa yake so, ba irin yadda ya kamata ba, ba irin yadda Allah da manzon Allah ya ajiye addini ba. Misali, za ka ga in za a yi gini, ana so a samar da wannan gidan, a samar masa kariya daga shaidanu, daga masu hassada, daga kaza. To sai a ce to wannan gida duk wata kusurwa, gabas da yamma, kudu da arewa, idan mutum ya ƙarshe ta kenan, sai a samu bawa da baiwa, mace da namiji kenan, a haɗa su tsirara, amma ne su guri guda, sai a gini da su. Kaga sai ka samu bawa huɗu namiji, baiwa huɗu mace, za a gine wannan gida ko a gine wannan ganuwa da su, saboda a samu da wannan gurin aminci da kuma dai wasu abubuwa da suke tunani, Allahu a'lam. To da irin waɗannan abubuwa da yawa waɗanda suke na kafirci an cakuɗa su da addini, wanda Shehu Muhammad Bello ke cewa mafi yawan mutane masu wannan shine sarakuna na wannan lokaci da malamansu da likitocinsu, duka akan wannan yanayi suke. Kashi na uku, kashi na gama gari, jama'a Fulani da Hausawa da wasu da ragowar dai ƙabilu da suke rayuwa a wannan gari, masu danganta kansu da musulunci a ciki, su ma sun cakuɗa addinin nasu da shirka da biɗa da kafirci, harkar layu da harkar abubuwa na bori, kuma ana cewa musulunci ne. A borin ma za ka ji ana kawo ayoyin Ƙur'ani ana ja. Wannan kashi na uku kenan. Kashi na huɗu, musulmai ne nagari, salihai, suna yin sallah irin yadda ya kamata, suna azumi yadda ya kamata, suna ɗabbaka addini irin yadda suka karanta. To wannan kuma Shehu Muhammad Bello ce su ne ‘yan kaɗan a cikin wannan al'umma, humun nadirul qalil. Misalin irin waɗannan su ne da kamar Shehu Usmanu da malaman su, su Shehu Jibril bin Umar da su ga sanan Hashimu Zamfari, manyan malamai dai waɗanda suke a wannan lokaci Amma ɗan kaɗan ne wanda a lissafi ma ba su isa ma a haɗa percentage da su ba. To wannan yanayi Shehu Usmanu ya taso a cikinsa, yadda ƙasar Hausa take a zamaninsa ta ɓangaren addini. To shi da irin tarbiyyar da ya samu a kanta yake ɗaura al'umma. Ƙoƙarinsa ya ilmantar da mutane addini, ya ɗaura su akan tafarki na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka al'ummarsa yana karantar da su addini irin yadda yake. Yasa wannan jama'a suka dinga fahimta addini, suka dinga shigowa cikin makarantarsa ta ɓangarori daban-daban. Kuma Shehu Usmanu bai zauna a guri guda ba, yawo yake yi, ya je shekara guda, shekara 2, shekara 5 yana yada addini, ya dawo gida kuma ya ci gaba da karantarwa, karantarwa ta littattafai, sannan kuma karantarwa ta yawon wa'azi. A fita a kira mutane zuwa ga Allah, a koya musu su san tauhidi, su san Allah, su san annabawan Allah, su san alaƙar bawa da Allah, tsakanin alaƙar bawa da annabawa. A koya musu furudul a'yan, ya za su yi alwala, ya za su yi tsarki, ya za su yi sallah, ya za su yi mu'amala tsakaninsu da iyalansu, tsakaninsu da al'ummar gari. Yana ƙoƙarin wahid da al'umma su fito daga cikin wannan duhun na kafirci, duhun shirka, ya ɗaura su akan tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umma suka dinga tuttuɓowa daga gurare daban-daban, suna haɗuwa da Shehu Usman, suna karɓar shari'a a hannunsa. To babban matsala a nan shine sai sarakuna, tare da suna girmama Shehu Usman bin Fodiyo, malami ne wanda Allah subhanahu wataala ya bashi karɓuwa, awamun nasu da hawas duk kowa na girmama shi. Don da wahala ka ga mutum muslihi ya samu karɓuwa gurin kowa. Idan mutum, ma'ana muslihi shine mai ƙoƙarin gyara al'umma. Salihin mutum, idan mutum salihi ne, shi akan kansa salihi ne, za ga kowa yana ƙaunarsa. Amma daga salihi ya sanda ya ce yana so ya juya mutane, ya kira mutane zuwa daidai, to a nan fa zai fara rigima da kowa. To da aka Shehu Usman, daga sanda sarakuna suka fara ganin al'umma ta fara kewaye shi, al'umma sun fara haɗuwa a gindinsa, kuma ya zama kalmarsa idan Shehu Usman ya magana an fi ɗaukanta da muhimmanci da girma akan magana da sarki zai yi. To wannan sai ya haifar da fara hassada a zukatan sarakuna da zukatan manyan malamai na wannan zamani. Suna ganin Shehu Usman zai zo ya danne su, zai zo ya karɓe mulki, mutane su zama suna bansa fiye da su. Yasa suka fara shirya masa kaidi, aka fara shirya abubuwa waɗanda za su rage masa ƙarfi. Daga cikin wannan abin, sarkin Gobir Yunfa ya saki umarni kan cewa an hana dukkan wani daga cikin almajiran Shehu Usmanu yawo ya wa'azi, shi Shehu shi kaɗai. Abu na biyu, duk wani mutumin da ya gaji bai gaji musulunci ba a gurin iyayensa da kakanninsa, to ya koma addinin da ya fito. Domin da yawa akwai maguzawa nan duk sun shiga musulunci, wannan ba su da addini ma gaba ɗaya, su duk sun shiga musulunci, sun haɗu da Shehu Usmanu. Sai aka ce duk kowa ya koma addininsa, saboda sun ga al'umma ta haɗu ga Shehu Usmanu. Sannan aka ce duk wata mace da take sa mayafi, domin a zamanin mata suna yawan tsirara, mace mai aure ce ma take yin ɗaurin ƙirji, wadda ba ta da aure ma sai ta saki jikinta haka. Sai aka ce to duka wata mace da take sa hijabi, take sa mayafi, ta daina, ta dawo yadda ake da. Sannan duk wani mutumin da yake rawani shi ma ya daina, domin rawani ya zama alama na mabiya Shehu Usmanu, aljama'a Qadiriyya ta Shehu Usmanu. Kowa da yake rawani ya daina, duk ka ƙara ganin wanda rawani a garin nan. Wannan wato hukunci ko wannan sanarwa da aka yi ta, an yi ta ne don a raunana Shehu Usmanu, a raunana da'awarsa. Aka zo abubuwa suka fara lalacewa, suka fara ƙara samun wato rudu tsakanin jama'a Shehu da shugabanni na wannan zamani. Aka dinga cutar da al'umma, duk wanda aka san ya danganta da Shehu Usman aka dinga cutar da shi, ana azabtarwa. Ƙarshe ma aka ce da wahala ta yi wahala, aka ce Shehu Usman ma ya hijira ya bar garin da yake, saboda sarki yana so zai zo zai kawo Wato hari ga wannan gari. Shehu Usmanu ya ce to shi zai hijira da shi da iyalansa da 'yan uwansa, amma duk wanda yake so ya taho tare da shi daga cikin jama'arsa ba zai hana shi ba, domin umarnin sarki shine Shehu Usman ya fita shi kaɗai ya bar gari, ya bar jama'arsa. Ta dole ne sai ana so an raba an fasa ƙarfinsa. Shehu Usman ya hijira ya tafi garin da ake ce masa Gudu. Hijira ta farko kenan. Ya tafi da iyalansa. Haka na almajiran su ma suka to tunda shehu ya bar gari ma mu tafi, bayan da za mu rayu a inda ba shehu. Muka tafi, muka dinga hijira, aka dinga tafiya ana haɗuwa tare da Shehu Usman radiyallahu anhu. To sarki me yi? Sai aka fara sa ana tare hanya. Duk wanda ya ɗau hanyar tafiya zuwa, ya ɗau hanyar hijira, a tare shi, a yi masa duka, a ƙwace iyalansa, a ƙwace dukiyarsa.